Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Bashir Sharif Nura, Sharifa Tech. Insha Allah yau za mu koya yadda exchanger zai yi verifying ɗin account ɗin user. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wannan shine za ka shiga kai a matsayinka na exchanger, za ka shiga account ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na shiga nawa. To gashi nan account ɗin, gashi nan za ku ga ga dashboard nan, ga komai da komai nan. Exchanger shi zai ga exchanger a gefe, gashi nan yadda kuke gani. Wannan shine account na exchanger. Za mu koya hanyar da za ka bi ka yi verifying ɗin user account na Inksnation wanda aka sa unverified. To za mu nuna wa exchangers yadda za su yi su dinga verifying ɗin user account. Za ka je exchanger, sai ka yi clicking a kai. Gashi nan yana running ta sama, yana running ta sama, gashi nan zai buɗe. To in ya buɗe zai kawo ka nan, verify user account. To wannan shine inda zai kawo ka. Idan ya kawo ka nan gurin, gashi nan kuna gani, zai ce maka enter username. To shi user zai baka username ɗinsa ne, kai kuma in ya baka za ka sa username ɗinsa a nan gurin. In user ya baka, za ka sa username ɗinsa a nan gurin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na wani ne ya bani, sai ka sa username ɗinsa a nan gurin. Yawwa, gashi nan ina sa username ɗin. Yawwa, ga WhatsApp number nan za ku iya tuntuɓar mu in ba ku gane wani abun ba. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bayan ka gama sa username ɗin na shi ainihin user ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ku danna verify. Ina zuwa wajen verify, za ku ga wata kibiya ta yi gefe. To gashi nan har yayi successful. To wannan shikenan, sai ku danna OK, shikenan wannan yayi. To wannan shine yadda ake verifying ɗin user account, yadda exchanger zai verifying ɗin user account. Ba zan ƙara yi, zan ta yi don dai kowa ya samu ya gane, exchanger su samu su gane. Da Allah in exchanger ya samu wannan bidiyo, ya sharing yadda za a yaɗa ilimi, kowa ya ga yadda ake yi, ba sai an tsaya ana ta tambaye tambaye ba. Sai ku ƙara sa, gashi nan, ku ƙara sa wani username ɗin na wani. Wannan na wani ne, wancan ya riga da yayi. Yana zuwa yana log in a site ɗin, sai yana refreshing, zai ga an sa mai verified user account. Wannan kuma za a gwada da email ne. Wannan mai account ɗin manta email ɗinsa yayi, manta username ɗinsa yayi kai, shine na ce to ya kawo email ɗinsa a gwada da shi ko zai yi. To gashi nan kamar da kuke gani, nan na saka email account ɗinsa ne, gashi nan, sai ku danna verify. To gashi nan yayi, amma kuma daga baya sai ya ce mun wajen verified ɗin nan gaskiya yana sa mai unverified. To sai kuma ya ce mun ma ya tuno username ɗin nasa, sai na ce to ya turo username ɗin nasa na ƙara yi masa. Ban sani ba ko email ɗin an yi da shi yana bada matsala. To gashi nan kamar da kuke gani, shine ya ƙara turo min username ɗinsa, gashi nan. To zan ƙara yi mai da shi, gashi nan, sai danna verify. To gashi nan yayi. Da na ce mai refreshing ɗin site ɗin, yana refreshing, sai ya ce min yayi, ya gani. To shine dama na ce bara ni ma in bidiyo a kai ga wanda ba su gane ba. Yanzu kuma zan je na shiga site, ma'ana zan shiga account ɗin user wanda ba a yi verified ba, sai kuma in nuna muku bayan na yi verified ɗin account nashi. Yanzu gashi nan zan shiga account ɗin user wanda ba a yi verified ɗinsa ba. Gashi nan yanzu zan shiga, za ku gani. To gashi nan kamar da kuke gani, zan shiga account ɗin user wanda ba a yi verifying ɗinsa ba. Gashi nan na sa username ɗinsa a sama, nan kuma zan saka ainihin password ɗinsa. Zan yi sign in, zan shiga account ɗinsa. Gashi nan yana running ne, ba service sosai ne. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To wannan shine site ɗin, ma'ana account ɗin user wanda ba a yi verified ba. Gashi za ku ga an sa unverified user. To yanzu zan kuma shiga in yi verifying ɗinsa, sannan kuma in dawo in refreshing kuma ku ga yayi verifying. A koya dalla-dalla yadda kowa zai gane. Wannan shine account ɗin user wanda ba a yi verifying ɗinsa ba. Yanzu kuma zan shiga Ta account ɗina ni a matsayina na exchanger, na shiga account ɗina kuma na verify ɗinsa ku gani. Wannan account ɗina ne, gashi nan, verify user account. To yanzu zan saka username ɗin wancan user da na shiga account ɗinsa wanda ba a yi verifying ba, zan yi verifying ɗinsa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan zan saka username ɗinsa. Za ku iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp, ga ta nan, idan ba ku gane wani abun ba. Sannan kuma kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu. Gashi nan zan danna verify, zan yi verify ɗin wannan unverified user ɗin nan da na nuna muku a baya. To gashi nan kun ga account ɗinsa ya yi successful. Yanzu zan koma kuma in nuna muku account ɗin nashi na refreshing kuma ku ga yayi ɗin. Gashi nan, sai in refreshing kuma. Sai na refreshing, gashi nan. To ina yin refreshing za ku ga wurin yayi green, alamar yayi kenan, za ku ga an sa verified user, gashi nan. To wannan shine yadda exchanger zai yi verifying ɗin account ɗin user. Wannan shine yadda ake yi. Zan ci gaba da yi wa abokanai da 'yan uwa wanda aka haɗu a WhatsApp da dai social media wanda suke turo a ainihin wato username ɗinsu ana yi musu verifying. To gashi nan zan ci gaba da yi dai. Wannan to shine yadda ake yin verifying na user account. Mun gode.